أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم ركيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don fara sabon littafi na Alkhilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min, wallafawar Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala. A sati da ya gabata mun kammala littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani rahmatullahi alai. Mun kammala shi a cikin darasi 44. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa karatun ya zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Kuma ba shi ne littafi na farko ba a ta'alimat a wannan masallaci. Mun karanta littafi na Ash-Shama'il Al-Muhammadiyya ko kuma Shama'ilun Nabi na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alai a cikin sama da darasi nawa? Sama da darasi 100. Muka zo muka karanta wanda littafi? Birrul Walidain a darasi nawa? 15. Muka zo muka yi Silatul Arham a darasi nawa? Shi ba haka. Sannan muka zo muka yi Hisnul Muslim a darasi 44. Kaga idan aka hada darussan suna da yawa. Banda wannan kuma tafsirin Ƙur'ani akalla kusan wannan shekara, shekara ta nawa kenan? Shekara ta 9 muna yi a wannan masallaci mai albarka insha Allah. Banda kuma muhadarori da aka yi a wasu lokuta na baya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci, ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Yau muna watan Sha'aban na shekara ta 1446, nawa ga wata? Na'am? 23 daren nawa? Daren 24 ko? Muna 23 daren 24 insha Allah ta'ala. Muna kyauta da zato muna da kasa da sati ɗaya zuwa ga watan Ramadan. Muna addu'a Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Ramadan. Allahumma barik lana fi Ramadan. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ij'alna min utaqa'i shahri Ramadan. Allahumma ij'alna min utaqa'i shahri Ramadan. Allahumma ij'alna min utaqa'i shahri Ramadan. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da shaida watan Ramadan kuma ya albarkace mu a cikin wannan wata mai albarka.
Muna roƙon Allah ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. A littafi kamar yadda na faɗa sati da ya gabatar za mu fara insha Allah shine littafi na al-khilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min. Kalma ta wanda ya wallafa littafi din shine Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaybi rahmatullahi alayhi. Kalma ta al-khilaf kamar yadda yake a unwani na littafi din, a Hausance muna fasara al-khilaf da cewa malamai. Da ka ce al-ulama, saɓani tsakanin malamai, ya fi dacewa ka ce ƙara wa juna ilimi ko kuma bambancin fahimta da ke tsakanin malamai. Saboda wasu lokuta fassara, kuskuren fassara yakan iya yin leading zuwa ga abin da ya fi shi muni, shine at-tafarruq. Saboda ita asali kalma ta al-khilaf, in ka ce saɓani, to sai ta zama wata kalma ce da take kamar negative kalma mummuna. Amma in ka ce ƙara wa juna ilimi ko bambancin fahimta na malamai, a nan bai zama kalma ce da take mai muni. So da haka in ka ce al-khilaf, saɓani, zai zama ma'anarsa lughatan ne, a harshen Larabci ne. Amma a shari'a ba a fassara al-khilaf kawai da cewa saɓani, sai dai a ce bambancin fahimta. Wane ya fahimci kaza, wane ya fahimci kaza a cikin ayar, to sai ya zama fahimta su ce ta bambanta. A nan wace fahimta ce tafi daidai, wace ce kuma tafi dacewa da shari'a. Amma aiki da kalma negative kalma yakan taimaka ya yi leading zuwa ga abin da ya fi shi muni. Wannan kuma shine irin halin da muke ciki a Najeriya. Asali shi at-tafarruq, al-ikhtilaf kala biyu ne. Akwai al-ikhtilaf mazmumun, akwai al-ikhtilaf mahmudun. Akwai bambancin fahimta ko ƙara wa juna ilimi da yake iya zama mai muni, akwai wanda yake mai kyau. A mafiya yawan bambancin fahimtar da ke faruwa a cikin masail fikihiyya, mafiya yawansu ba abu ne mai muni ba. Tunda a zamanin sahabbai an samu bambancin fahimta. A cikin Ƙur'ani in ka duba, duba kawai kissa da ke cikin Suratul Kahfi, yadda aka samu bambancin fahimta jihatun nazar tsakanin Annabi Musa da Khidir. A qatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin. In ka duba tunda suka fara tafiya har ƙarshen, bambancin fahimta ne tsakani, amma bai zama illa ba. Kuma Qur'ani ya mana dan ya karanta da mu ladubba na bambancin fahimta, shine adabul ikhtilaf. In ka ya rasu, an samu bambancin fahimta akan waye khalifa na farko. Hatta mutanen Allah suka ce ga Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhu, ce a to ai ga irin wasiyoyin fiyayyen halitta, ga Abubakar Siddiq. Daga baya duka aka zo aka masa mubaya'a radiyallahu anhu. In ka ɗauki tsakanin sahabbai, akwai bambancin fahimta tsakanin Uthman bin Affan da Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu. In ka ɗauki tsakanin Aliyu bin Abi Talib da Muawiya radiyallahu anhu ma akwai bambancin fahimta. In ka ɗauki Nana Aisha radiyallahu anha da Abdullahi bin Abbas, akwai bambancin fahimta. In ka ɗauki Umar bin Al-Khattab da Nana Aisha radiyallahu anha, akwai masail da ake da bambancin fahimta. Amma dukkaninsu abun sha'awa za ka ga kashi 99 cikin 100 bai zama sanadin rabuwa ba. Mafhum? Tayyib. Shi yasa shi al-khilaf akwai wanda yake mazmumun, akwai mahmudun, wanda yake abun yabo ne, wanda aka gina shi akan neman fahimtar gaskiya kuma aka ɗauki wani dilala da ake ga mai ƙarfi ne. Amma hatsarinmu mu a yau shine al-khilaf yana kaiwa zuwa ga at-tafarruq. At-tafarruq, rarrabuwa, shi kuma rarrabuwa dukkaninsa sharri ne. At-tafarruq bainal muslimin kulluhu sharrun, babu wani tafarruq da yake na alkhairi. Kai, at-tafarruq hatta bil ajsad, rarrabuwa da jiki kadai physically yana zama sharri, balle rarrabuwa na zuciya. Shine tahsabuhum jami'an wa qulubuhum. So dukkanin rarrabuwa shi sharri ne. Amma al-khilaf, saba bambancin fahimta ko kuma misunderstanding da yake faruwa wajen ciro hukunci, matuƙar Allah ake nufi da shi, bai zama matsala.
Ɗauki matsala mai sauƙi, duba tsakanin Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihim. Waɗannan su ne manyan malaman da muke ɗaukan su akan su ne a imma na mazahib guda huɗu, wanda har Shekul Islam rahimahullah yake rubuta lafiyar Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam a kansu don ya ɗauke zargi daga kansu. In ka ɗauka za ka ga dukkaninsu abu ɗaya ne, malami ne da ɗalibi, amma bai hana a samu bambancin fahimta ba. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya karantar da wa? Ya karantar da Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i ya karantar da wa? Imamu Ahmad bin Hanbal a magana mafi inganci. Amma za ka ga dalilin bambancin fahimta har muka samu masaba Malikiya, masaba Shafi'iyya, masaba Hambaliya, masaba Hanafiya, amma dukkaninsu asalin tushen guda ɗaya ne. Fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Dukkaninsu kowa daga makarantar manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, ya dogara, amma bai hana a samu bambancin fahimta tsakaninsu ba. A gida ɗaya ba ka rabuwa da wannan. Saboda me dalili? Saboda wannan bambancin fahimta haka Allah ya halicce mu, babu yadda za ka iya raba mutane da wannan. Shi kansa bambancin fahimta iya daga cikin miracles, mu'ujizat na tabbatar da cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil alimin. Wannan zai zama cikin Suratul Rum ko aya ta 22. Allah ya ce na daga cikin ayoyinsa, ai iya daga cikin mu'ujizozi na Allah shine mai halittan sammai da ƙasai da kuma saɓanin launin jikinku. Wani fari ne, wani baƙi ne, wani za ka gan shi kamar ruwan ƙasa ne, wani za ka gan shi kamar kalan cakuleti ne. Uba ne zai haifi ɗa fari, uban sai ɗan ya zama baƙi, ko kuma uwa da uba farare, ɗan sai ya duhu, ko kuma uwa da uba baƙaƙe, sai ɗan ya yi haske. Wannan ikhtilaf ne ko ba ikhtilaf ba? Ai alkhilaf ne. Hatta a launin jikinku ba ɗaya ba ne, amma ba ka taɓa ƙalubalanta mahaifinka yayi fatar ka ba ɗaya ne da nasa ba. Wa alwanikum, haka launinku da harshenku, wa ikhtilafu alsinatikum wa haka harshe. Wani zai zauna yana Hausa, wani yana Fulatanci, wani yana Kanuri, wani yana Tera, wani na Tangalanci, wani na Yarbanci, wani na Iyamuranci, wani na Igala, wani na Ibra, wani na Larabci, wani yana Turanci. Turancin ma in ka ji akwai bambancin tsakanin na Amerika da Ingila. Larabci idan ka ji akwai bambancin Larabcin Saudiya da na Imarat da na Qatar da na Misira da na Maghrib da na Aljazair. Kowanne larabcinsu daban ne, amma dukkaninsu menene? Larabawa ne, yaren ɗaya ne. Yau Hausan Sakkwato ba ɗaya ne da Hausan Gombe ba, Hausan Sakkwato ba ɗaya ne da ta Kano ba. Idan Sakkwata suna Hausa sai mu zauna mu yi ta dariya, kuma muna fahimtar me suke yi. Mu idan muna yi sai su kamar wani lokaci gwaranci muke yi, amma kuma Hausar ce. Wato hatta a yaren guda ɗaya ba iri ɗaya ba ne. Wata kalmar in an faɗa sai ka ce haka ku kuke faɗa, sai ka ta sai ce ai mu haka muke nufi. Wannan duka menene? Sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Bai ga dama mu zama akan abu ɗaya muke ba. A gidanka yau idan zaka tara iyalanka ka ce breakfast da safe me za a dafa na breakfast, sai an yi saɓani, sai an samu ainihin khilaf na fahimta. Wane zai ce shi fa baya, sai an gama ittifaki sai wani ya ce gaskiya ni fa ban yarda da shayi da biredi ba. Sai an gama sai ce kuma ɗanka ne. Za ka shiga wajen wata ƙasa a shirya breakfast buffet, ka zo duk ka zaga sai ka rasa me za ka iya ci. Sai ka yi sa'a sai ka ɗan ɗauko wani ɗan biredi da shayi sai ka ci, sauran duk abubuwan ba za ka iya ci ba. Me dalili? Bambancin fahimta. Wani kuma idan ya zo sai ya ga yana murmushi, duk abin da ke wurin ya masa. So halitta ce, haka Allah ya halicce mu, dole a samu wannan. Kuma wani zai ce irin wannan ikhtilaf da ke faruwa ɗin, bambancin fahimta, yaushe zai ƙare? Tun da bai ƙare a zamanin fiyayyen halitta ba, bai ƙare zamanin sahabbai ba, attabi'in, atba'ut tabi'in, ba zai yi mu ƙarar da shi a zamaninmu ba. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalik khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la'amla anna jahannama min aljannati wan nasi ajma'in. Zai zama wani sura wannan? Suratu Hud ko?
Aya ta nawa? 118 da 119. Allah ya ce mutane ba za su gwaje walau sha'a rabbuka, da mahaliccinka ya so, da ya ɗora al'umma ga baki ɗaya akan fahimta ɗaya. In addini ne, sai dukkan duniya musulmai. In a cikin musulman ne, sai dukkan duniya akan fahimtar manhaji ƙwaya ɗaya. Amma Allah bai ga daman yi haka ba. Sai Allah ya ce mutane ba za su gushe ba suna sabawa da juna, suna samun bambancin fahimta, suna kuma samun mai ƙara wa juna ilimi a fahimta. Kuma don haka Allah ta'ala ya halicce su, kuma Allah ya alkawarin zai cika wuta da mutum da aljan gaba ɗaya. Allah ya kare mu daga shiga wuta. Wannan abin da ayoyin ke bayyana mana shi bambancin fahimta ko ƙara wa juna ilimi abu ne da baya kare. Abin da kawai ake buƙata shine kullum ya zama gaskiya muke nema. Amma a yanzu abin da sahabbai suka bata, in suka ƙara wa juna ilimi akai aka samu alkhilaf, in ba a yi sa'a ba sai fitar da gaba mai muni tsakanin al'umma. Wane bai magana da wane, wane kullum ya buɗe baki akan ɗan uwansa bai da faɗan magana sai sharri. Tare da cewa abin da aka yi ittifaki aka yi tarayya a kai ya ninka wanda aka yi saɓanin fahimta ko bambancin fahimta ninkin baninki. Kuma babban hatsarin shine mu a society mu alkhilaf ya kai matakin da yana kai mu zuwa ga attafarruq, wanda tafarruq kuma rarrabuwa dukkaninsa sharri ne. Shi yasa malamai ke cewa wai bahastu anil adyani fi ardi kulliha wajubtu biladallahi gharban wa mashriqa falam ara kal islami adi ali ulfatin wala mithlu ahlihi ashaddu tafarraqa. Malamai suka ce na yi bincike akan dukkan addinai a duniya, na zaga duniya ƙasa ƙasa ƙasa, continent continent daban-daban. A duk addinan da na karanta da yawon da na yi, ban ga wani addinin da ke karantar da rashin rarrabuwa ba a duniya. Unfortunately kuma ban ga al'umma da ta rarrabu kamar musulmai ba. Su suke da littafin da ya fi kowanne nuna muhimmancin haɗuwa, haƙuri da ainihin bambancin fahimta a wurare da dama, musamman ababen da bai shafi usul ko ƙawa'id na addini ba. Amma abin takaici, duk inda ka zaga a duniya, masu wannan littafin da ke karantar da haɗuwa ɗin sun fi kowa rarrabuwa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bil haƙiƙa wannan matsala ce wacce take mai girma. Allah ta'ala ya kare mu daga gare ta. Allah ta'ala ya ba mu ikon haƙuri da juna a wajen bambancin fahimta, kuma ya sa idan za a samu bambancin fahimta mu yi don Allah, kuma mu yi shi akan ilimi ba da son rai ba. Wannan ya sa a yanzu don son rai mafiya yawan mujadala kace da nace da ake yi ba ana yi ne don fahimtar gaskiya ba, ana yi ne don a ƙura juna ko kuma don a tozarta juna. Amma in dai da don fahimta ne, da ba za a ga haka ba. Duba, Imamu Malik ya karantar da Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ya koya aure Imamu Shafi'i, amma bambancin fahimta ya sabar da hatta masabobi. Kuma ana gaya Imamu Shafi'i rahimahullah cewa duk da bambancin fahimtanka da Imamu Shafi'i, aka ce wa Ahmad qalu yazuru, aka ce Imamu Shafi'i qalu yazuruka Ahmadun wa tazuruhu, ya ce qultul fada'ilu la tughadiru manzila, in zarani fali fadlihi aw zurtuhu fa bi fadlihi fal fadlu fi halaini la. Aka ce Imamu Ahmad yana ziyartanka, kai ma kana ziyartansa, ga saɓani da yawa na fahimta tsakaninku, ya zo wajenka ka je wajensa. Ya ce na'am, haka ne. Ya ce in ya zo wajena tawali'unsa ne yasa ya zo ya gaishe ni, idan ni ne na je wajensa falalar da Allah ya bashi ne yasa na je ni, ko ni na je ko shi ya zo, duka falalar tasa ce. Duba irin ɗabi'u nasu na ƙwarai. Fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Dole sai an yi haƙuri da juna a wurin bambancin fahimta, a kuma duba itibari, shin bambancin nan usul ne ko ba usul ba? Wannan iya da matuƙar muhimmanci. In ba haka ba, dole in babu haƙuri addini ba zai ci gaba ba. Addini yana buƙatar al'umma ta haɗu akan gaskiya, manufarta guda ɗaya. Abin da bai zama dole ba mu ba wa juna uzuri akan bambancin fahimta. Abin da ya zama dole mu yi wa juna nasiha da mutuntawa da kyautata lafazi don a fahimce mu, ba don mu tozarta junanmu ba. Wannan iya da matuƙar muhimmanci, ba makawa a kansa. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya.
Wannan yana da kyau, haƙuri da juna akan bambancin fahimta. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Allah Ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, ya gafarta musu. Kamar yadda na faɗa, wannan littafi wanda ya wallafa shi shine Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai. Babu laifi, kamar yadda muka yi a duk sauran takardun da muka karanta, mu fara da ɗan ba da tarihinsa, kamar yadda Sheikh Abdul Muhsin bin Abbad hafizahullahu ta'ala yake faɗa cikin cewa karanta tarihin magabatanmu na ƙwarai, musamman malamai da salihan bayi, yana daga cikin sabubban da ke ƙara wa mutum imani. Shi yasa in ka karanta tarihin sahabbai, atba'u tabi'ai, atba'u tabi'in, sai ka ji imanin ka na karuwa. Malaman da muka rayu da su zamani ɗaya, da daman su bayin Allah na ƙwarai, in ana koyi karanta maka tarihi sai ka jin kamar wasu tabi'ai ne, saboda karatunsu, tawali'unsu, tsantseni da suke da shi a duniya, ƙoƙarin neman halal, adalcinsu, riƙon amanarsu, juriya wajen karantarwarsu, kyautatawa ga al'umma da suke yi, wasu sai ka ɗauka kamar tabi'ai ne. Shi yasa a karanta tarihinsu akwai practical lessons da muke koya. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala an haife shi a shekara ta 1347 a wani gari da ake kiransa Unaiza a ƙasar Saudi Arabia, a cikin Qasim region. In ka ɗauki Gregorian date kuma, zai zama haihuwarsa an haife shi kaman March ne 1929, ko ka ce 9 ga watan March, 9 ga watan uku 1929. Wato haihuwarsa idan ka yi lissafi zuwa yau da muke magana, kaman shekara 96 da suka wuce a irgen Gregorian. A irgen Musulunci ko Hijiriya, ka iya cewa kamar shekara 99 zuwa 100 da suka gabata shine haihuwarsa. Baya ga wannan, asalin sunansa, mukan ce kawai Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin a takaita ne, amma asalin sunansa shine a Sheikh Muhammad bin Salih bin man? Ba wanda zai iya yi? Sheikh Muhammad bin Salih bin Muhammad bin Sulaiman bin Abdurrahman bin Uthman bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Ahmad bin Muqbil Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi. Zan maimaita: Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih bin Muhammad bin Sulaiman bin Abdurrahman bin Uthman bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Ahmad bin Muqbil Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi. Wannan shine asalin sunansa, wato Muhammad ɗan Salih ɗan Muhammad ɗan Sulaiman ɗan Abdurrahman ɗan Uthman ɗan Abdullahi ɗan Abdurrahman ɗan Ahmad ɗan Muqbil, sannan kuma Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi. Ana masa kira masa laƙabi da Al-Uthaymin. A magana mafi inganci, wannan laƙabin asalin laƙabin kakansa ne, wannan Uthman ɗin, Muhammad bin Salih bin Muhammad bin Sulaiman bin Abdurrahman bin man bin Uthman. To wannan Uthman ɗin shine asalin mai Al-Uthaymin ɗin, wato an samu Uthaymin daga Uthman ne. So wannan nasaba ne zuwa ga wannan kakan nasa, kaman a zango na shida na sunansa. To sai ya ɗauki wannan suna. A magana mafi inganci, an haife shi a daren 27 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1347. In an ce daren 27 ga Ramadana, ai kun san wane dare ne. A dararen duniya ma ai, a bisa ga nassosi, babu daren da ake tsammanin falalarsa a duniya irinsa. Ana kyauta da san daren Lailatul Qadr ne. Kuma a shekarar da aka haife shi, wannan dare din an rinjayar da fahimtar cewa shine daren Lailatul Qadr bisa ga alamun da suka bayyana a sunna.
Na daga cikin manya-manyan malamai na wannan ƙarni a duniya da muka rayu da su. Mai iya yiwa babu kokwanto a shekara 100 da suka wuce ana iya sa shi a cikin malamai uku a duk duniya da iliminsu ya amfanar da al'umma. Babu kuma kokwanto akwai janiban da a duniya kana iya cewa in akwai wanda ya fi shi, to mai iya yiwa bai bayyana ba. Ɓangarori guda farko shine wajen fahimtar fiƙihun Ƙur'ani da hadisi. Shi yasa yake da laƙabi na faƙihul umma, wato a cikin al'ummar Allah masa baiwa da fahimtar fiƙihu. Daga cikin manya-manyan malamai akwai irin Sheikh Muhammad Nasir, yakan yaba shi da cewa Allah ya yi wa Ibn Uthaymin rahimahullah baiwa da fahimtar fiƙihu, yana kuma sarrafa fiƙihu kamar yadda Allah ya sawwaƙe wa Annabi Dauda baiwa sarrafa ƙarfe. Yadda yake lankwasa ƙarfe ya ƙera wani abu, da haka Allah ya masa baiwa da istinbadin hukunci a cikin fikihu. Ɓangare na biyu, akwai malamai da yawa za su aka ce sun fi shi Ƙur'ani, wasu sun fi shi sanin ajjarhu wa ta'adil, amma zama mutafannin, ya zama ka zama multidisciplinary, ya zama kowane babi kana iya shiga ka yi magana ta ilimi, to yana da wahala ka samu wanda ya haɗa ilmummuka da yawa a waɗanda suka bayyana a duniya irinsa. Saboda karatun zamani ya mai da malamai da yawa sun zama takhassusun su iliminsa. Wani ya je karatu a ƙira'at, a nan kadai ya tsaya. Wani ya je karatu a jarhu wa ta'adil, a nan ya tsaya. Hatta sharhan hadisi ba zai iya yi ba, kawai asma'ur rijal zai haddace da maganganu da aka yi a kansu. Amma shi idan ka shiga Qur'ani baharu ne, idan ka shiga hadisi haka ne, in ka shiga fiqhu haka ne, in ka shiga cikin aqida haka ne, idan ka shiga cikin luga haka ne. In ana darasi a daina garajen wulga ta bayan haka, ban cika so ba mutum ya zo ya zauna ko ta nan ko ta nan. Mafhum? Tayyib. So waɗannan al'amura duka suna da matuƙar muhimmanci. To Allah ta'ala masa baiwa da irin waɗannan al'amura shine zama mutafannin. An haife shi a shekara ta 1347, daren 27 ga watan Ramadan. Kana iya cewa ya zama daidai da kamar 9 ga watan March 1929 a garin Unaiza a cikin yankin Qasim a ƙasar Saudi Arabia. Bayan ya yi wayo kamar shekara 4, babansa ya ɗauke shi ya kai shi wajen kakansa don ya yi karatu. Kakansa na wurin mahaifiya, ba kaka na wurin baba ba, don gidansu gidan ilimi ne. Amma sai zama kakansa na wurin mahaifiya malamin ƙur'ani ne. Mafhum? Tayyib. Da haka sai kai shi wurin kakansa na wurin mahaifiya, sunansa Sheikh Abdulrahman bin Suleiman Addamikh. Sai ya tafi wurinsa ya fara koyan haruffa, su ne kamar a ce alifun, ba'un, ta'un. Mu kuma yadda muka yi su alu an baki wauzal ba alu baki lallan haƙuri min jaye nu'ara zuwa ƙarshe. To sai zama ya kai shi wurin ya fara koyan haruffa da karatun ƙur'ani. Sai ana koya musu haruffa da kuma haddan ƙur'ani. Ya haddace izu da dama a ƙur'ani, sai kuma ya koyi karanta ƙur'ani tartili duka. Zai iya buɗe tun daga Fatiha, Bakara, Ali Imran, Nisa'i har zuwa Nasu ya karanta. Ya koyi wannan a wurin baban mahaifiyarsa ne. Mafhum? Tayyib. Ita kuma mahaifiyarsa sunanta, afuwan, kar na shiga dan zai bata lokaci. Iyalinsa sunanta Karima. Suna da 'ya'ya takwas. 'Ya'ya takwas ya haifa a rayuwarsa. Akwai Abdullah, akwai Abdurrahman, akwai Abdurrahim, akwai Abdulaziz, akwai Ibrahim. Waɗannan su ne sunayen 'ya'yansa maza biyar, sai kuma mata guda uku. A mafiya yawan lokaci yana ɓoye sunan 'ya'yansa mata, ko an tambaya sai faɗi mazan, sai kuma ya ce da mata uku. A cikin sunan na san guda biyu dalilin karance-karance, amma ba buƙatar na faɗa tun da shi ma yana ɓoyewa. A cikin waɗannan guda biyar 'ya'yan nasa da ya sa Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, Ibrahim, Abdulaziz. Alhamdulillah, ina da guda huɗu a ciki. Abdulaziz ne kaɗai ba ni da shi a yanzu. Kuma ya fara ne da Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, su ne na uku na farko. Har yana cewa na kira sunana da sunan Allah yadda ya jera su a Suratul Fatiha, a so cikin Basmala, yadda Allah ya kira sunayensa a Basmala, to na sa wa ‘ya'yana ainihin waɗannan sunaye, musamman Abdullahi da Abdurrahman na daga cikin ahabbul asma inda Allah, kamar yadda ya tabbata a cikin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So bayan ya koyi haruffa a wurinsa da kuma karanta Ƙur'ani da haddace wani ɓangare na Ƙur'ani, Sai babansa ya ɗauke shi ya kai shi wajen wani malami mai suna Sheikh Abdulaziz bin Saleh, shi ma Addamigh. Da ya je wurinsa sai ya koyi alkitaba, a nan aka fara bashi alkalami yana rubutu, saboda rubutu ma sai an koya. So sai fara koyan rubutu a wurinsa. Na biyu, wal hisab, a wurinsa aka koya masa mathematics. Tun a wancan lokacin suna karantar da mathematics ba sai a makaranta ba, informally. Bi ma'ana a gida sai ka ga malamin ƙur'ani a tsangaya ko a makarantar ƙur'ani yana karantar da yara haruffa, yana karantar da su lissafi, yana karantar da su kiwon lafiya. To a wurin wannan Sheikh Abdulaziz bin Salih Addamigh ya je koyi ainihin rubutu, sannan kuma a wurinsa ya koyi alhisab, mathematics. Bayan ya koyi wannan a wurinsa, babansa da ya ga ya kammala abin da malamin ke koyarwa, sai sake ɗaukansa, sai kai shi wurin wani babban malamin ƙur'ani a nan Unaiza mahaifarsa, shi kuma sunansa Sheikh Aliyu bin Abdullahi Ashahaitan. To a wurinsa ne je kammala haddan ƙur'ani, ya yi muraji'an ƙur'ani gaba ɗaya, kuma aka saurari haddarsa ta ƙur'ani, aka ce hadda ta zauna. Ya fara hadda a wurin baban mahaifiyarsa, amma ya kammala wurin Sheikh Aliyu bin Abdullahi Ashahaitan. Mafhum? Tayyib, a wurinsa ya kammala hadda. Bayan nan sai kuma aka samu wani babban alkali ya zo cikin Unaiza, an yi posting ɗinsa kamar alƙalanci, sunansa Sheikh Abdurrahman bin Aliyu Audan. Sai Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, babansa ya nemi izinin malamin ya je wajensa a koya masa ainihin ilmul miras, ilmul fara'id kenan ko. Sai kai shi wurin, sai karantar da shi yadda ake raban gado, saboda mafiya yawa alƙalai da suka karantu suna da baiwa na iya raba gado. Za ka tare shi ko ina ne zai raba maka gado, wa da wa aka bari, akwai kaza ko babu, waye kaza, akwai mahaifiya, eh akwai, akwai mahaifi, eh, iyalansa nawa ne, ƴaƴan guda nawa ne, maza nawa ne, mata nawa ne. In ya gama maka tambayoyi sai ce to wane za a ba da kashi kaza, wane za a ba da kaza, wane ba sai ya ɗauki takarda ba, zai raba maka. To shi sa Ibn Uthaymin rahimahullah ya koyi raban gado ne a wurin alkali, sai ya zama baharun a ilimin gado. Kuma ko a yau idan kana son ka koyi iya raba gado, to kashi 95 cikin 100 wanda suka fi gogewa su ne alkalai. In ba alkali ba ne, wani an yi tambayin sa ya yi ta nazari a cikin Suratun Nisa'i, iya ta tunani kaza an ce kaza. Amma alkali wani ma bai haddace ayoyin ba, saboda tsabar yau da gobe zai raba maka. Amma ka ce kawo ayar, ba zai iya kawo ayar ba wani alkalin, ba duka ba, akwai alkalai aran momi. To bayan ya kammala haddan Qur'ani a wurinsa, mahaifin ya ɗauke shi ya haɗa haddan Qur'ani, ya haura shekara 13, amma bai kai shekara 14 da haihuwa ba. Mafhum? Tayyib. Me ke faruwa a don lokacin? Sai ya ɗauke shi ya kai shi wajen babban malami na Qasim, shine Allamatul Qasim, shine Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi. Wannan kuma shine asalin malaminsa da ya fi shahara da shi a duk duniya. Duk malaman da suka karantar da Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah, ainihin Shaykhuhul Awwal shine Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi, ba Sa'idi da ake faɗa ba, Sa'adi ne. Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi, not Sa'idi, Sa'adi. Mafhum? Tayyib. So da aka sai ya kai shi wurin Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi don yayi karatu. To da aka zo wajen Sheikh Sa'adi, yana da shekara, Uthaymin rahimahullah shekara 13, bai cika 14 ba. To sai zama Sheikh Sa'adi yana karantar da manyan ɗalibai ne. Da ya karɓi Ibn Uthaymin rahimahullah, sai ya duba asalin daga cikin ɗalibansa, sai yana ware manyan ɗalibai suna karantar da ƙananan almajirai, saboda ba zai karantar da kowa da kansa ba. A cikin malaman akwai Sheikh Salihi, Sheikh Aliyu Salihi, akwai kuma Sheikh Abdulrahman bin Muhammad. Waɗannan guda biyu su ne asalin malaman da suke karantar da ƙananan almajirai a lokacin, su ma suna matasa. Sheikh ainihin Abdulrahman bin Muhammad a ce masa Al-Mu'awwat. To Ibn Uthaymin rahimahullah sai aka ce su karantar da shi, sai je na karatu a gabansu. Abinda suka fara koya masa shi da sun fara koya masa ilimi da ya shafi luga da nahawu, saboda hatta Larabawa suna koyan nahawu da luga, saboda a ka'idansu yawanci larabcin da ake magana da shi a baki an gurɓata shi daga asalin larabci na ƙur'ani. Suna iya fahimtar larabcin ƙur'ani, amma suna da sha'awar a koya musu ƙa'idodi. Kuma wannan bai keɓanta a larabci ba, Bature yana shiga aji ya koyi turanci.
Bahaushe na shiga aji akwai amar Hausa. Yau idan ka yi rubutu da Hausa ka kai wani malamin Hausa, idan ya yi ta yayyanka maka rubutun sai ka ji kunya, sai ka ɗauka kai wani bagware ne ma ba Haushen ba. Sai a ce wannan kalmar ya dace a haɗa ta ka raba ta, nan ya dace a raba ka haɗa, sai a yi ta jan biro ana ta rarrabawa. Kuma ka gwada ka gani, ka rubuta littafi ka ba wanda ya iya Hausa, malamin Hausa, idan ya yayyanka maka, in ka zo gida ɓoyewa za ka yi, saboda faɗan abu a baki da bambanci da rubutawa. So har a Hausa ana iya koya, kuma har ai nan da muka yi sakandare, a sakandare ma ana koya maka Hausa, kuma malami ya zo da Hausa yake magana, amma kuma zai koya maka Hausa. Kuma a Hausan akwai kalmomi, vocabularies, da sai ka sha wahala ka koye su. Yanzu misali, akwai kalmar da in taɓa jin wani mawaƙi a Hausa ya faɗa, Ɗan Ana ce, Allah ya ji kansa, da ya ce mai bugu kama da azazza, maza ku daka muna gero, kada ku daka mana maiwa, kun san ba mu shan fura tsatsama, wanda bai ga damben shago ba yana da sauran kallo, ya zo duniya kaman bai zo ba. Muhallu shahid, kalmar azazza, na tambayi masana Hausa guda uku, kowa fasara daban ya bani. Mai bugu kama da azazza, wane ya ce fassara kaza, wannan profesa na Hausa ya ce kaza, wani profesa na Hausa ya ce mini kaza. Fassara uku ne kuma dukkan masanan Hausa ne. So shi yasa yare dan kana yin sa da baki bai zama wai ka goge a cikinsa ba, sai ka zo an ce ka yi rubutu ko ka yi bayanin ka'idarsa sai ka fara haɗa zufa. To da ya je wajen suka fara koya masa luga, bayan ya koyi luga suka fara bashi ilimin tauhidi, suka fara introducing ɗinsa zuwa ga masail fiqhiyya. Shekaransa ɗaya a wurinsu, saboda ƙoƙarin da yake, suka ba wa shi Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai labarinsa, sai ce to a dawo da shi gaba gare shi. To yanzu sai bar wajen manyan ɗaliban As-Sa'adi rahimahullah, sai zo gaban malam da kansa, sai ya zo kusa da shi. To Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah bai yi ta'assuri, bai tasirantu da wani mutum a duniya ba kamar tasirantuwarsa da Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi. Imamu Sa'adi na daga cikin manya-manyan malamai a lokacin, shi ake wa kirari Allamatul Qasim. Duka mantika ta Qasim to shine babban malamin su. Malami ne da in kaga karantar Usaimin rahimahullah da shi ya tasirantu, yanayin maganarsa da shi ya tasirantu, fikihunsa da shi ya tasirantu, rubutunsa da shi ya tasirantu, mu'amalarsa da shi ya tasirantu, hatta kalmomin bakinsa. In ka san rubutun As-Sa'di rahimahullah, kashi 90 cikin 100 nasa yake aiki da shi. Ya kai matakin da Malam Uthaymin rahimahullah babansa zai kaura daga Unaiza ya koma Riyadh, amma As-Sa'di rahimahullah ya ce a'a. Haka uban ya haƙura ya bar ɗan a wurinsa ya tafi, ya ce ba zan baka shi ba. Ka daga alaƙar da ta sa malami ya hana uba ɗaukan ɗansa, haka uban ya haƙura ya koma wani gari ya bar ɗan a wurin malamin, ai ka san alaƙar ta kai iyaka. Wannan abin da ke karantar da mu da gabanin mu je ko ina, muhimman darussa da muke koya. Na farko shine in an haifi ɗa a samar suna mai kyau. An sa masa suna mai Muhammad. Kaga Muhammad ai suna ne mai kyau. Na biyu, suna iya da tasiri akan ɗa. In aka sa sunan mutumin kirki, ana fatan ɗan zai yi koyi da mutumin kirki. Darasi na uku, haƙƙin karantar da yaro karatun addini da karatun zamani yana kan iyaye ne. Shi yasa babansa ya kai shi da aka karantar da shi Ƙur'ani, aka karantar da shi rubutu, aka zo aka karantar da shi ya haddace Ƙur'ani, shi yake ta yawo da shi wuri wuri wuri. Darasi na huɗu, idan za ka yi aure, ka yi aure a gida mai daraja. Kaga kenan daman tun asali an haifi, an auri mamarsa daga gidan alaramma ne wanda yake masanin Ƙur'ani, shi yasa ana aihuwan ɗa aka kai shi wurin kakansa na wurin uwa ya karantar da shi. Darasi na gaba da muke koya shine cewa idan ɗalibi iya so ya zama babban malami a addini, ba wai kawai ya zama wanda zai ɗan san addini ya yi bauta ba. In dai ana so ya zama babban malami, bai iya yiwa ya ce duk rayuwarsa a gaban malami ɗaya tashi. Daidai ne a bashi dama ya tashi wajen malami kaza ya yi, ya yi malami waje kaza ya yi, ya yi malami waje kaza ya yi. Ba mu wuce shekara 4 ba babanmu ya kai mu makaranta wajen Malam Isaka karatu, Allah ya ji kansu. Muka kammala, a kai mu wajen Malam Umaru, Allah ya ji kansa. Muna cikin ƙasa da shekarun muka dawo makarantar Alamma Malam Sale muna karatu. Wannan dukkanin yawon da muka yi, ko primary one ba mu shiga ba. Shi yasa ba daidai ba ne kuma masu karantar da addini ka riƙa fushi idan ɗalibanka sun je wajen wani koyon addini, ba daidai ba ne.
Idan ka ce sai wurinka kaɗai za su koya, to kana ƙoƙarin raba su da takalidancin masaba, kai ma ka ƙirƙiro masabar ka ce. Ɗalibi bai zama ƙoshashen mai ilimi sai an ba shi dama duk inda za a karantar da ilimi mai amfani da ladabi, to ya je koyi ilimi da ladabin. Wannan shine ka'ida. Amma idan ya zama ina karantar da kai, kuma in ka je gaban wani za ka yi karatu ina fushi, matuƙar a wurin akwai ilimi da ladabi, to babu kokonto daman ba addinin ne manufar karantar da kai ba, mulkin mallaka ake so a maka. Amma mai karantar da kai addini shi zai maka hanya ka je wani wuri maka koya, shi zai nema maka jami'a, je ka jami'a ka za ka yi karatu. Shi yasa iyaye mu kiyaye, haihuwan ɗa shi ya fi sauƙi, mafi girma shine tarbiyyantar da shi, suna mai kyau, suna mai asali, auro uwarsa gidan dattawa, sannan tun daga shekara 3 zuwa 4 a fara kai shi gaban malamai iya koyon karatu, karatu na addini da karatu na zamani. A wannan zamani ina wasiya ga iyaye da kuma 'ya'ya, duk wanda ya tashi a zamanin nan a koya masa karatun addini. A karatun addini ya fara da haddan Ƙur'ani. Na biyu, a sa shi ya karatun zamani. Mafi kankanta in dama ta samu, kada mutum ya karatu ƙasa da sakandare, ko da manomi yake so ya zama, ko da ɗan kasuwa yake so ya zama, ko menene, mafi kankanta kar a yi ƙasa da karatun secondary school. Saboda me? Shi karatun nan ba wai mai kuɗi yake mai da kai ba, akalla yana baka ɗan level of wayewa da zaka iya communicating da mutane, zaka koyi yaren magana, zaka iya rubutu, zaka iya karantawa. In an samu hali a kai ɗalibi akalla ya digiri guda ɗaya, in akwai hali a ba shi dama ya akalla guda ɗaya, ko da ko bayan nan ya shiga kasuwan ne. So mu karantar da 'ya'yanmu karatun addini, mu karantar da su karatun zamani. Na uku, mu koya musu sana'a. Shi yasa kake ga annabawa a cikinsu akwai tela, a cikinsu akwai kafinta, hatta annabawa suna sana'a. Sannan na huɗu, bayan wannan, mu koya musu kyawawan ɗabi'u na girmama na gaba, karantar da su kunya, juriya, riƙon amana, sadar da zumunci. Waɗannan su ne mafi ƙanƙantan abin da za ka yi waɗanda ka haifa. Ya san addini, ya yi karatun zamani, ya koyi sana'a, ya koyi kyawawan ɗabi'u. Daga nan sai ka bi bayansa da addu'a Allah ya masa albarka. Duk uban da bai waɗa waɗannan al'amura ba, to ɗan yana bin sa bashi a wannan zamanin. Yana gaban Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahimahullah, yana zuwa ya fara koyon tafsiri, don Allamatul Qasim babban malamin tafsiri ne. Mafhum? Tayyib. In ka duba Tafsirul Karimin Rahman nasa ne, tafsiri ne mai matuƙar fa'ida in kana neman talhisi na tafsiri. Kusan bayan tafsirin Ibnu Kafir, a ƙananan tafsiran da ba a tsawaita bayani ba, yana da wahala ka samu irin na As-Sa'adi rahimahullah, musamman a wurin ɓangaren istinbadin hukunce-hukunce a cikin nassosi. Ya kai makura wajen iya wannan. To ya koyi tafsiri a wurinsa, ya koyi hadisi a wurinsa. As-Sa'adi rahimahullah ya san hadisi. Akwai wata kissarsa da na jita daga baki a wurin wasu daga wajen ɗaliban Ibnu Uthaymin rahimahullahu ta'ala, wato kenan kakansu a ilimi. Muna magana da ɗaliban Ibnu Uthaymin rahimahullahu ta'ala da suka karatu gaba gare su ne manyan ɗalibansa. Ɗaya daga cikinsa muna magana a majalisi na ilimi a cikin garin Madina kamar shekara 10 da suka wuce a wani masallaci a nan Faisaliya, Masjidul Balawi. So bayan haka break mun zauna muna magana, ke bayanin cewa wani abu da ya faru da As-Sa'di rahimahullah. Lokacin da ya tashi yana matashi, dukkan garinsu na Qasim babu set ɗin Sahihul Bukhari. Kawai dai ana ce akwai hadisin Bukhari amma babu set. Da ya tashi ya tafi aikin haji, sai ya samu Sahihul Bukhari a aikin haji. Dukka zamansa aikin haji bai wuce wata ɗaya ba. Sahihul Bukhari da ya samu mai volume 6 ne. Shi asalin Sahihul Bukhari ba shi ne asalin sunan ba. Asalin sunan da Imamul Bukhari ya sallami shine As-Sahih Al-Jami Al-Musnad Al-Mukhtasar min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi. Shine asalin sunan. Amma da yake yayi tsawo sai aka yi summarizing cewa kawai Sahihul Bukhari. Da ya je duka zamansa aikin haji wata ɗaya ne, da ya ga babu littafin, me ke faruwa? Volume 3 na farko duka sai ya haddace su. Zai haddace sauran volume 3, sai lokaci ya ƙare, sai copying ɗinsu da gaggawa. Ya nemi tawada da takarda sai ya copying. Yana dawowa daga haji, volume ukun farkon sai ya rubuta su da kansa gaba ɗaya tun daga isnadi har ƙarshen su. Kowane hadisi haka yayi. Sai kuma wannan ukun da ya copying ɗin sai aka haɗa, to.
Wannan shine set na farko da aka samu. To sai zama dawo wanda ya kusan akan dabba ya dawo tun daga Makka har gida, ba ma a mota ya dawo ba, ya gaji matuƙa. Shi yasa sai aka dan samu wasu sunaye ya ɗan yi kurakure kaɗa. Amma duk da haka za ka samu hadisi 40 baka samu tuntube dai a ciki ba. To wannan abin da ya faru kenan. Don haka ya koyi hadisi a wurinsa, ya koyi ilimin fara'id a wurinsa, ya koyi ilimin usul, don Ibn Uthaymin rahimahullah usuli ne, wato mutum ne da yake da baiwar ilimin usul. In dai ka san usulul fiqh, ka san usulul tafsir, ka san usulul hadith, in kana karanta takardunsa za ka ga abun mamaki da abun al'ajabi. Mafhum? Tayyib. Don haka usuli ne. To babban malamin da ya fara da shi ne As-Sa'di rahimahullah. Bayan ya fara karatu a shekara ta 1372 hijiriya, kusan kaman shekara ta 1900 kaman da 51 haka Gregorian, sai aka buɗe wata institute ta farko a Riyadh, sunanta Al-Ma'hadul Ilmi. Al-Ma'hadul Ilmi ana buɗe ta, sai ɗaya daga cikin wanda suka fara karantar da Ibn Uthaymin rahimahullah a majalisin As-Sa'di rahimahullah shine wa? Aliyu Salihi. Sai ba shawarin tun da an buɗe institute ka je mana kai karatu. Ibn Uthaymin rahimahullah sai ce to a roƙa masa malam. Ana gaya wa malam As-Sa'di rahimahullah sai ce bismillah je ka. Shi ya shirya masa duk shirye-shiryen tafiya don ya tafi makaranta. Wannan ke bayyana in kana karantar ɗalibai ka riƙa ba su daman koyon karatu a wani wuri ba sai a wurinka kaɗai ba. In dai wurin nan akwai ilimi kuma akwai ladabi akwai tarbiyya, to kar ka hana ɗalibi koyon karatu. Ba wani wanda a duk duniya ya yi karatu shi kaɗai ya zama malami da malami mutum ɗaya, amma kuma bai hana ka shahara da malami ɗaya. Yanzu Uthaymin rahimahullah daga ka ce waye malaminsa, kowa a duniya zai ce As-Sa'di ne, amma ya yi karatu gaban malamai da yawa, amma shi ne na farko. So duk ɗalibi haka ne, yana iya karatu gaban malami 100 amma zai fi shahara da guda ɗaya. Saboda me? Saboda ko daɗewa gaba gare shi da kuma tasirantuwarsa gare shi da kuma kusancinsa gare shi. Sai ya amince masa, sai ya tafi Al-Ma'hadul Ilmi a Riyadh. Da ya je Al-Ma'hadul Ilmi ya shiga ɓangare biyu ne, akwai ɓangare am akwai ɓangare khas da ake karatu a wannan wuri din. Sai malai ya shiga ɓangare khas ya fara karatu. A wannan zuwa wurin sai ya gamu da kuma wasu manyan malaman duniya. Daga ciki sai ya gamu da babban malamin ƙur'anin nan, masanin tafsirin ƙur'ani da ƙur'ani, shine wa? Sheikh Muhammadul Amin bin Muhammadul Mukhtaru Shankiti, shine Imamu Shankiti. To a lokacin an ɗauke shi lecturing a makarantar ainihin 1372, sai Uthaymin rahimahullah ya same shi a wurin. A Shankiti mutumin Murtaniya ne, amma a tafsirin Qur'ani bil Qur'an, most probably a waɗanda suka rubuta tafsiri kamar babu wanda ya nuna ƙwarewa a duniya irinsa. Fassara Qur'ani da Qur'ani ba wanda ya bayyana ƙwarewa irinsa. Kana iya yaba wa Sheikh Muhammad Sayyid Tantawi rahmatullahi alai, shi kuma na zauna gaba gare shi, shi kuma kaga ana fassara Qur'ani da Qur'ani ido da ido, al'amarinsa abun al'ajabi ne. To suka gamu da Shankiti rahimahullah, shine mai Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. A Shankiti, in ka bi Rihlatu Shankiti ila al-Hajj, ya biyo har Najeriya gabanin ya je aikin hajji. Ya shigo Jos, don ya kira sunan Jos a littafinsa Plateau Jos duka. Ya je Maiduguri. Da ya ketso daga Mauritania ya shiga Senegal, ya shigo Gambia, ya shigo wuraren Ghana, ya ƙetare ya shigo Benin tukunne ya shigo Najeriya. So daga Najeriya ya shiga Sudan tukunne ya shiga Saudiya. To ya biyo ta Najeriya har a lokacin ke cewa da ya shigo Jos ya rasa mai jin Larabci. Na ce da Allah zai rayar da shi ya dawo Jos ɗin yanzu ya ji yadda ake buga Larabci a Jos, zai sha mamaki. Saboda jihar Plateau na cikin jihar da tasirin malamai ya sa Larabci matasa a wurin suka goge da Larabci. Ina yaba jihar Borno da jihar Jos akan sauran jihohi a iya Larabci a Najeriya. Akwai jihohi da yawa da ana ƙoƙari, amma ina fara yaba waɗannan guda biyu. To ya gamu da Shankiti rahimahullah, ya karatu gaba gare shi. Sannan ya gamu da wani babban malami, shi ma malamin hadithi, al-muhaddith Abdurrahman al-Ifriqi, mutumin Afirka ne shi ma. A wurin sai ya ci gaba da karatun hadisi, ya fara shiga sanin irin ajjarhu wa ta'dil, asma'ur rijal da makamantansu.
Bayan nan a wannan kulliya din sai kuma Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah yana wurin. To wannan shine gamuwarsa da na farko da Sheikh bin Baz, don ya tafi makarantar iya 25 years ne all, shekararsa 25 Uthaymin ya je wajen rahimahullah. To sai gaba da bin Baz. So bayan Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi rahimahullah, malaminsa na biyu da ya tasirantu da shine kuma Sheikh Abdulaziz bin Baz, saboda a gabansa ya karatun dukkan Sahihul Bukhari daga farko har ƙarshe. A gabansa ya fara karanta Rasa'il na Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, sannan a gabansa ya ci gaba da karatun fikihu. To shine malaminsa na biyu. Sai shi Sheikh Muhammadul Aminu Shankiti rahimahullah shine malaminsa na uku a shahara da kusanci da tasirantuwa gare shi. To sai ya zama bayan karatun makaranta ya koma majalisin bin Baz rahimahullah, yana koyan karatu a wurinsa, kuma yana yaba ƙarfin memory na bin Baz rahimahullahu ta'ala, saboda tun yana shekara bai cika 20 ba Allah ya ƙwace ganinsa, baya gani. Amma a haka ya haddace Qur'ani, kusan kutubu sitta ɗin nan babu hadisin da bai haddace shi ba, musamman Sahihul Bukhari yana da haddansa. Kuma idan za ku je gaban bin Baz rahimahullah, bai gani, ku gaisa da shi ku 20, ya gaisa da kai, me sunanka? Muhammad bin Abdullah. Kaifa? Ibrahim bin Abdullah, Abdulaziz bin Muhammad, dukka 30 zai iya faɗin sunan kowa a wurin bayan kun gama. Ba sai ya gan ku ba zai faɗi sunan kowa. Kaga kenan ganin ido Allah ya riƙe, amma ganin zuciya Allah bai ƙwace masa ba. To sai ya je wajensa ya karatu, shine malaminsa. Waɗanda su ne guda uku da suka fi shahara. Sai kuma shi Sheikh Abdurrahman Al-Muhaddith Abdurrahman Al-Ifriqi yana ciki. Sai kuma ka dawo waɗannan ɗaliban da suka karantar da shi a gaban As-Sa'adi, sai a koma malaminsa na Ƙur'ani, sai kuma baban mahaifiyarsa. Haka yake jera su, saboda waɗannan ya fi daɗewa tare da su. So a cikin Alma'ahadul Ilmi shekara 2 ya yi, sai ya takharruji a cikin makarantar. Yana takharruji sai ya koma ainihin Qasim wurin malaminsa As-Sa'adi rahimahullah. Wannan ke bayyana cewa idan ɗalibi iya da ladabi, ba haka kawai yana gaban malami zai tawaye ya je fara gina masallaci ba, yadda yanzu ake, sai ka ji kawai ya balle, yadda ka san wani wanda ake koya masa kasuwanci ya samu jari, kawai sai ka ji wai ɗalibin yau shi ma ya balle ya ba haka ake ba. Ya je can ya yi karatu, amma bai hana ya dawo inda ya fara ba, sai dawo Qasim wurin As-Sa'di rahimahullah. Yana dawowa sai malam ya bashi ci gaba da karantar da wasu ɗalibai. Yanzu shi ma ya zama malami, amma kuma yana zuwa gaban malam ya yi karatu. Wannan yake bayyana mana malamin ka ɗalibin wasu ne. Kai ma idan ɗalibin malam ne, in ka je wani wuri malam ne. Yanzu akwai ƙauyen da ka je ka iya arba'una hadis, suna ganin kamar wani shekul Islam ne. Sai dawo gaban As-Sa'adi rahimahullah a shekara ta 1374. Dawowansa da shekara 2 zuwa 1376, sai Allah ya ɗauki rayuwar malamin nasa As-Sa'adi rahimahullah, ya rasu. Bayan rasuwarsa, Ibn Uthaymin rahimahullah iya da shekara 29 ne kadai a duniya da haihuwa. Ba yadda iya, sai zama saboda kusancinsa da malam da wanda suka fara karanta da shi, su Aliyu Salihi da su shi Abdurrahman bunu ainihin Mu'awwad da sauransu, sai suka amince da cewa saboda tasirantuwarsa da malam da fahimtar karatunsa, sai aka ayyana shi ne limamin masallacin Juma'a na Qasim din, Aljami'ul Kabir ɗin. Sai zama shi ne liman, kuma sai zama kujerar malam ɗin shi aka bawa ya hau ya karantar a kanta. Sai ya fara hawa kujerar malaminsa yana karantarwa. A daidai lokacin yana karantarwa akan kujerar malam, sannan kuma yana ci gaba shi ma da neman ilimi a wurin malaman da suka fi shi, musamman alƙalai da ke garin, yana karatun fiƙo a wurinsu. Wannan ke ƙara karantar da mu zaman ka malami bai hana ka je majalisi ka koya, in dai akwai inda ya fi ka karatu. Yana cikin hatsarinmu a yanzu shine daga mutum ya fara karatu sai ɗauka yanzu ya gaba karatu, yanzu shi ma kar ya je gaban wani ya ji karatu a ce shi ba malam ba ne. Wannan iya cikin kuskuren almajirai a yanzu, gaggawan mutum ya yi graduating kansa tun ba a yi graduating ɗinsa ba, shi kenan ya zama malami. Kuma bayan shekara ɗaya sai ka ji malaman da sun koya masa su ma yana musu raddi, yana ma iya cin mutuncinsu. Shi ma ya zama me? Saboda ya zama malami. Saboda a cikin society da awam suka yi yawa, ka fi shahara da iya cin mutunci da zagi fiye da zuba madarar ilimi, fiye da zuba madarar ilimi. In kai darasin awa ɗaya na ilimi kana bayanai, sai a cikin minti 2 sai ka zagiwa ne, to iya zagin za a yanke a yi ta watsawa, ba a ma san a wani lecture aka yi ba, saboda shi ake buƙata. To wannan shine babbar illar, an bar ilimin, an maida majalisin ilimi ya zama kamar aikin jarida. Daga kaka wani labari Ai wani mutum a jihar Neja haka kawai wallahi ya je kaza, haka ya faru, to sai a yanke labarin shi, za a ta watsa duk karatun an watsar da shi. Sai zo ya riƙe karantarwa. Sannan akwai maktaba da As-Sa'di rahimahullah ya rubuta ya gina a Qasim, sai yana zuwa maktaba din yana karantarwa, kaman wuri ne na karatu da kuma labirari, aka tara takardu, ɗalibai suna karatu. Ibn Uthaymin rahimahullah ya yi ta karantarwa a wannan wuri din har aka buɗe ainihin Kulliyatu Shari'a wa Usuluddin a cikin Qasim, wadda take far'i ne na Jami'atul Muhammad bin Sa'ud al-Islamiyya da ke Riyadh. Sai aka ɗauke shi malami mai karantarwa a wurin. Ibn Uthaymin iya karatun da ya na nizamiya, wannan shine karatun da ya a Al-Ma'hadul Ilmi, ya je shekara 2, sai wannan far'i da ya je alaka da malamai. Amma a cikin ɗalibansa a yanzu akwai sama da professors guda 100, kuma ya zama malami a jami'a. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya karantar jami'ar Islamiyya, lokacin da ya karantar ko digiri bayi da shi. Sheikh bin Baz rahimahullah shi ya buɗe jami'ar Musulunci, har ya sa a gina ta a jikin Wadul Aqiq ɗin nan da ke wurin, wannan wadin da Annabi ce daga aljanna yake, wanda na zauna gida na dab da wadin. Amma ya karantar, ya yi VC, a lokacin da ya VC ko digiri bai je ya yi ba. Wannan ke bayyana mana kuma a addini sanin aka fi damuwa da shi, ba certificate ba. Al'aqidar islamiyya afdal min shahada al'alamiyya. Shi certificate a addini ba shi yake da muhimmanci ba. Waɗanda suka fi kowa ba wa ilimin muhimmanci a duk duniya ba su da certificate ko na waye ko ne ko ba su da shi, ba su yi ba, amma Allah ya albarkaci ilimin. Yanzu Imamu Malik mai yayi? Duk duniya in ka duba Albani da ba da zaka ce ga inda ya digiri ko ya masa ko PhD, amma ka'ida me su suka samar da professors a hadisi da a Qur'ani da a fiqhu a duniyan gabaki ɗaya. To wannan shi ke bayyana mana addini mu riƙa fifi. Babu laifi in an baka certificate, amma karatu ka fahimta a baka ijaza, ijaza ya fi muhimmanci. Wannan ya sa yana cikin tsarin da muke ba hukumomi shawari, shine a yi formalizing aran ma duk wanda ya haddace Qur'ani. Mu zauna wai ana defining wai shi is not an intellectual, wallahi zalunci ne. Wai wanda ya haddace Qur'ani yanzu a system ɗin Najeriya, in ana maganan jahilai fasa shi ake yi. In ana wai duk makaranta Qur'ani ana maganan wai waɗanda suke out of school, wai wanda ke tsangaya ke haddan Qur'ani, wai shi ma out of school child ne, wai shi ma ba dan makaranta ba ne. Wannan tsarin tana za ci gaba da shi a duniya? Duk ko a karatun boko kaje irin China, an daina wannan a yanzu. In dai ka iya, to wanda ya iya ya huta. Ba wanda ya taba kawo maka wayar Apple ka ce to wanda ya ta ina yi PhD, ba ka taba tambaya ba. Matukar za ta yi buƙatar shi kenan, abin da ake nema kenan. Babu laifi certificate, babu laifi shahada, amma kar mu bashi muhimmancin da bai kai ba. Sanin ilimin ya fi muhimmanci. Kuma ko ɗalibai da kake ga sun ƙoshi da ilimi, in sun je jami'ar Musulunci ko Jami'atul Azhar ko wata jami'a, ba suna takaita da karatun makaranta ne kadai ba, suna duba majalis ne na manyan malamai, suna zuwa suna karatu. Mafhum? Tayyib. Don haka Ibnu Uthaymin rahimahullah sai zama ya gaji malaminsa Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahimahullah. Daga cikin ƙarin bayani akan Ibnu Uthaymin rahimahullah shine ta'alifat nasa, wato mu'allafat, takaddun da ya wallafa. A taƙaice zan iya cewa a mafi kankantan takaddunsa da na san an buga an jama'a, wanda ina ta tunani a kansu har na shigo masallacin nan, akalla na san akwai littafi guda 189. Ba fa wai littafi irin wannan ɗaya biyu ba, ana nufin set daban-daban 139. A cikin ɗaya daga cikin wannan 189 ɗin akwai mai volume 29. Don haka na ce 189, 189, ina nufin set daban-daban. Wani set ɗin volume ɗaya ne, wani biyu ne, wani uku ne, wani huɗu ne, amma duka mun na irga su a matsayin set ɗaya ne. Don haka 189 in ka irga su ka warware volume ɗin, za ka samu ya fi volume guda 1000 a yanzu. Takaddun da ya rubuta zuwa rasuwarsa, idan da za ka iya karance su dukka, da sai ka gode wa Allah. Daga cikin baiwarsa, in ka ɗauki sauran malamai suna takaita a field ɗaya ne na ilimi, amma shi kowane field yana shiga. A ɓangaren Ƙur'ani na irga volume da ya rubuta 36, ko in ce set 36, ba volume ba, set. Min babil misal, a tafsirin Ƙur'an yana da tafsirin da ya yi na Fatiha da Bakara a volume 3, Amma a matsayin ɗaya na ɗauke shi. Akwai set da na Ali Imrana volume 2 a matsayin ɗaya ne. Ya yi tafsirin Nisa'i volume 2 a matsayin ɗaya ne. Sannan Ma'ida biyu ne a matsayin ɗaya, An'am biyu ne a matsayin ɗaya. Akwai na Kahafi ƙwaya ɗaya, sannan akwai na Yasin ɗaya, akwai na Safa ɗaya, akwai Juzu Amma guda ɗaya. Bai kammala tafsiran ba, amma idan ka tara za ka ga ya yi mafi yawan ainihin wato ayatul ahkam da kuma surorin da ke bayanin hukunce-hukunce na Ƙur'ani, saboda a ba shi muhimmanci. Baya ga wannan, waɗannan shine a ɓangare da ya shafi tafsirin Ƙur'ani. Sannan baya ga wannan, iya da usul na tafsiri da ya rubuta, wanda yake karanta da ɗalibai akan usulul tafsir. Shi ma littafi ne da ke da matuƙar muhimmanci a abin da ya shafi Ƙur'ani. In ka zo ɓangaren hadisi, ya rubuta set ɗaiɗai kamar guda 18, ba volume ba. Min babil misal, iya da Ta'aliqat ala Sahihul Bukhari, wannan volume 16 ne. In ka ɗauki Bulugul Maram, iya da Fathu Dhil Jalali wal Ikram, volume 15 ne. Idan ka ɗauki Sahihu Muslim, iya da ta'aliqat nasa da ya yi, volume 10 ne. In ka zo ɓangaren abun da ya shafi fikihu, yana da ta'alifat set ɗaiɗaya guda 56, wanda wannan shine abin da ma ya fi ƙwarewa a ciki duka kuma ya fi ba da lokaci, shine fikihu, bayyana hukunci da ke cikin Ƙur'ani da hadithi, cire hukunce-hukunce don ɗalibai su fahimta. A nan ya yi aiki mai matuƙar yawa abin da ya shafi fiqh, musamman sharhan takaddun fikihu na Malikiya, na Hanabila. Daga cikin takaddun da ya rubuta a wannan wurin akwai kamar littafinsa na Asharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, wanda asalinsa muhadara ya fara gabatarwa ana transcribing, daga baya aka yi editing ɗinsa. Na taɓa jin muhadara da ya da aka tambaye shi wani littafi ya fi gani ya fi alfahari da shi a cikin ayyukansa, maganarsa na farko shine ya kira Asharhul Mumti ala Zadul Mustaqni. A hadithi akwai sharhan Bulugul Maram da ya yi, a sharhan Riyadu Salihina mai volume guda shida, shi ma muhimmin littafi ne matuƙa da gaske. So da haka ka ɗauki ɓangaren fikihu, a Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni iya da muhimmanci. Akwai shi, akwai mai volume 6, akwai sabon bugu da suka yi mai volume 9 a yanzu. Akwai kuma Fikihul Ibadat da akwai Fikihul Hajji, akwai sharhan hadithin Jabir bin Abdullah fil Hajji, akwai kuma irin kaman da ya shafi hukunce-hukunce na mata, kaman dima'u tabi'iyya lin nisa, duka yana da shi, Fikihul Ibadat, Fikihun Nisa. So yana da ta'alifat sun kai 56 a ɓangaren da ya shafi fikihu. In ka ɗauki ɓangaren aƙida, iya da rubuce-rubuce da dama. Iya da Sharhul Aqidal Wasitiyya, yana da at-ta'liqat alal Aqidal Wasitiyya, yana da Alqaulul Mufid ala Kitabit Tauhid, ainihin sharha ne mai muhimmanci Alqaulul Mufid. So yayi rubuce-rubuce da dama a babin aƙida, yana da takardu guda set 28. Ɓangaren fatawa, ya daɗe yana fatawa, musamman fatawan da yake Nurun Alad Darb. Nurun Alad Darb a yanzu da ake tara ta ta kai volume 10, wannan yana yi a cikin rediyo ne. Sannan kuma akwai Majmu'un Fatawa da ya wa Rasa'il nasa da aka hada aka rubuta fatawoyinsa, shi sabon bugu yana volume 29 ne a yanzu. Sannan baya ga wannan, wuraren da ya fi karantarwa yana amsa tambayoyi, na farko shine masallacinsa na Qasim. A nan kowace rana yana darasi, kuma yana cikin ɗabi'unsa in ya fito a gida zuwa masallaci, tafiyan tana kai kilomita 1, amma baya shiga mota, da kafa yake tafiya. In yana tafiya lokaci shine na muraji'an ƙur'aninsa. Akwai ɗalibinsa a Sheikh Dr. Ustaz Dr. Taufik Sa'ikh, ya ce na sha fitowa da mota zan ɗauki malam, ana yayyafi ana ruwa, sai ce ba zai shiga mota ba, sai ce mun wuce, ba zan shiga ba. Saboda me? Saboda kada ya isa masallaci bai gama muraji'a na ƙur'ani da yake yi ba. In ya fito, mutum ne mai tawali'u, yana tafiya akan hanya zuwa makaranta ko masallaci da kafa, yara suna tare shi a hanya, har ma lokaci su kama gemunsa suna wasa da shi. Yakan iso masallaci da ƙasa a gemu saboda yara sun tare a hanya suna wasa da gemu. In suka tsaye da shi sai ya tsaya. Mutum ne mai sauƙin kai, kuma iya daga cikin ɗabi'a sa wataran sai wuto da kafa yana yawo da takalmi, wataran sai gan shi anguwa yana yawo babu takalmi, saboda kana Rasulullah yamshi hafiyan wa munta'ilan. So sai wataran ya fito da takalmi, wataran babu takalmi, haka za ga ya fito yana me, yana yawo. Daga cikin muhimman abubuwa akan abin da ya shafi rayuwarsa da aka ce Alwuhaibi At-Tamimi a sunansa, sai mu koma kai.
At-Tamimin nan iya nufin daga kabilan Banu Tamim ne. Shi daga cikin ɓangaren Wahaba ne, daga kabilan Banu Tamim. Kabilar Banu Tamim kuma hadisi ya inganta a Bukhari da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa ashaddu ummati ala Dajjal Banu Tamim. Hadisin iya cikin Aljami as-Sahih na Imam Bukhari, hadisi na 2543. Annabi ya ce mafi tsanani jama'ar da suka fi kowa juriya idan Dujal ya bayyana, suka fi yaƙar Dujal, suka fi nasara a kansa a duniya, su ne Banu Tamim. To shi daga wannan kabila ta Banu Tamim ɗin yake. Su suka fi kowa tsanani akan Dujal idan ya bayyana. Ashaddu ummati ala Dajjal Banu Tamim. Ibn Uthaymin rahimahullah akwai lokacin da ya zo Makka, daga cikin ɗabi'unsa na tawali'u, in ya zo Makka bai damu da wani abu ba, sai ya shiga cikin mutane yana aikin hajji, ba za ma ka gane shi ba ne. Ran nan ya zo Makka ya yi sallah a harami, ya fita, sai tara taxi. A lokacin da yake shiga taxi na cikin Hay'atu Kibaril Ulama na Saudiya tun 1987 ya ciki har ya koma ga Allah yana cin Hay'atu Kibaril Ulama. A lokacin bayan Sheikh bin Baz rahimahullah babu wani a gabansa. Amma sai tara taxi, in ya fito a harami zai shiga, ya tara taxi, yana ta taxi, sai mai taxi din shi kuma shi ya tsaya wasu ne, sai juya ce masa: "Man anta? Kai wane ne?" Sai ya ce: "Ana Muhammad Salih Al-Uthaymin." Shi mai taxi din ya ɗauka ba'a yake masa, sai ya ce: "Ana Bin Baz, ni kuma ni ne Bin Baz." Irin ya fusata, "Ana Bin Baz", ya fusata, ya ce shi ne Bin Baz. Sai malam ne ya tambaye, sai ya ce: "Kai haƙuri, ka tambayin sunana, na gaya maka, na ce maka ni ne wa ne, ba kai tambaya na kai amsa na baka, kai haƙuri ran ka ɓaci." Da ya juya sai ya ga malam ne, sai ya gane shi, sai ya wuto a mota, sai ya fashe da kuka, ya yi ta kuka. Ya ce wanda suka shiga su fita, zai kai malam. Ya ce: "A'a, tunda sun shiga ka kai su inda suke buƙata, ni na haƙuri." Ya ce a'a, shi ba zai iya ba. Ya ce shi sai dai sauke su. Ya ce a. Sai malam ya ce: "To su matsa mun na shiga duka, mu je ka kai su, sai ka wuce ka kai ni." Akwai ran da ya fito da direbansa, direban na tuka mota daga Kasim zuwa Riyadh. Ashe sai wuce ya yi mukhalafa, shine ya yi overspeeding akan hanya. Sai aka tsaye da shi. Lokacin ba su da na'ura da ake tura yanzu Abushir kai tsaye. Sai aka tsaye da shi, ana tsaye da direban ya yi overspeeding. An rubuta receipt, za a ci tararsa riyal a lokacin ko 5,000 ne suka yanka masa, riyal 5,000. Sun tsaye da mota, sun rubuta, su ga ashe direban malam ne, ga malam a mota. Shi kuma sai farka a bacci, sai tambaya mai faru, suka ce: "Ai yayi mukhalafa ne, ai ba mu san kai ba ne malam, je ka, je ka, je ka." Sai ce musu: "Ku dakata, me faru?" Suka ce: "Ya saba ka'ida ne, amma da muka kai ne mun ce wuce." Ya ce: "A'a, in dai saba ka'ida dole mu biya ku, ai doka ɗaya ce. Dukkan al'ummar da ke bambance doka da ke taɓa talaka da mai mulki ko mai matsayi, to an shiga uku." Sai ya ce wa direban: "Kai kai mukhalafa, a albashinka za a biya su 2,000, ni zan cika ta maka riyal 3,000, a biya su 5,000." Kuma haka aka biya kuɗin. Ya ce sai sun suka ce a wuce, ya ce a za a biya. Ai abin da ke halakar da al'umma shine idan mai laifi, talaka ya laifi, a ce akwai doka, in babbai sai a ce a rabu da shi. Ya ce to ba za mu zama haka ba. Lokaci yayi? To ba ku gaya min batun tunin, ai sai ku riƙa ba da notice. Subhanallah, ai ba a yi komai ba. Eh? Na? Ai ba zai yiwu ba. Ni ma wato da yake na tasirantu da shi ne. Har ga Allah, har a yau a cikin takardun Ibn Uthaymin ma da rubuta babu wanda ban karanta ba. Kuma saboda ƙauna har 'ya'yansa ina magana da su na cikinsa. Ana ta'assartu bihi shekaru da yawa. Lokacin da ya rasu shekara ta 2001, ranar muna da wani wa'azi a Gombe a wata anguwa mai suna Kumbiya Kumbiya. Ina da lecture 2001. Na zo wajen lecture, akwai dan uwa daga cikin yayinmu Sheikh Bello Doma ya riga ni isowa. Kafin ya fito a gida ya ji an sanar da rasuwarsa. Ina zuwa wurin sai fara mun ta'aziyya, ya ce yanzu ya ji a rediyo Malam Uthaymin ya rasu. To har ga Allah ina da lecture, na gagara gabatar da ita shekara 24 da ya wuce. Na gagara presenting lecture din. Na sa majalisi na a lokacin a Gombe, daga rasuwarsa muka samu majalisin Ibn Uthaymin. A takaddunsa kadai a majalisin mun karanta sun fi guda 40 wanda an karanta an sauke su duka. Akwai da dama daga cikin ɗaliban da suka a majalisin, wasu 'yan boko ne, wasu sun zama malaman addini.
A nan Abuja akwai irin Ishaku Ali Kalshingi, aramma ne, ma'aikacin gwamnati ne. Akwai Injiniya Aminu Ahmad misali, na san yana NNPC, ma'aikaci ne. Akwai irin Professor Muhammad Manga, professor ne a medicine kuma babban likita ne, a majalisin ya tashi. Akwai Abubakar Manga, yana nan bayan Abuja, iya da makaranta ta Ƙur'ani. Akwai Dr. Dawud Azahiri, limamin Juma'a ne a Gombe, duka ɗalibai ne a majalisin. Akwai Adam Albani, yana cikin almajirai duka da suka zo wajena suka yi karatu a lokacin yana Gombe. Akwai suna nan da yawa, wasu sun zama limaman Juma'a, wasu sun zama professors, duka a cikin ɗaliban majalisin. Kaman Associate Professor Abdullahi Baffa da ya zo nan, commissioner na Science and Tech na Gombe, shi ba yana cikin almajiran Majalis Ibn Uthaymin, wanda akalla kusan shekara 26 da 7 da 8 duka sun yi karatu a wurin. Ya rasu a shekara ta 2001, ranar 10 ga watan Januwari a Hijiriya shekara ta 1421, ranar Laraba da yamma ya rasu. A ranar gabanin ya rasu an yi kusufi, kusufin shams, yana yayewa shi kuma sai Allah ya ɗauki rayuwarsa. Sanadin rasuwarsa shine ciwon kansa, mardu saratan. Ya karantar a haramin Makka da haramin Madina. A haramin Makka, haramin Madina yakan zo ya yi muhadarat. A haramin Makka kuma idan ya zo yakan yi tafsirin Ƙur'ani a Ramadana. Tafsirin da yake yi, idan ya zo shi zai zauna a kujera, dukkan abin da liman ya karanta bayan karatun Fatiha a raka'ar farko, to shine topic na tafsiri. Duk abin da liman ya karanta a raka'ar farko bayan Fatiha, to a ranar a kansa zai tafsiri. Yana zama kujera zai ce: "Sami'na min qira'ati imamina fi raka'atil ula ba'da al-Fatiha min ayati kaza," sai ya fara tafsiri. Wannan shine kaɗan daga ciki. Malamai sun yi yabo a kansa, su Bin Baz su karantar da shi, so Albani rahimahullah, Albani na asali, sun yi maganganu na yabo a kansa. Ɗalibansa manya akwai Sheikh Abdulrahman Ahmad Alqadi, wanda shi ina da contact da shi, professor ne na aƙida, iya da tafsiri, a tafsirin aqadi, kuma amini ne gare ni, kuma har ga Allah shi ma na yi karatu gaba gare shi, har ina da ijaza. So yana cikin da suka fi tasirantuwa da shi tun yana raye, kuma daga cikin waɗanda suka auri 'ya'yansa mata. Sannan akwai irin su Sheikh Sami As-Suqair, manyan ɗalibansa ne duka, yana da ɗalibai da dama. Ina ga a taƙaice sai mu dakata a nan, ba don tarihin nasa ya ƙare ba. Maybe in an zo za a shiga littafin bayan Ramadan, insha Allahu, idan Allah ya kai mu, sai a ƙara waiwaye kalma ɗaya biyu muhimmai a kai, sai mu fara. Da na zo dai a ce mun yi muƙaddima, to muƙaddiman bai yiwu ba, muƙaddima ɗin bai yiwu ba. Ala ayyi halin, na san akwai soft copy na littafin. Soft copy ɗin na ba wa ɗalibai, na ce su rarraba shi, duk wanda ya samu zai tura wanda yake buƙata. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Malam da ya wallafa wannan littafi, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, iliminsa da sauran na malamai Allah ya amfanar da mu da su gaba ɗaya. Allah ta'ala shi jikan iyayenmu da malamanmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم.